Hatifa daga saututtuka na mala'iku. An ji hatuttuka ta ƙasa, ta gabas, ta ko'ina ranar haihuwarsa cikin daren nan kowa yana ji. Ba wai lasfika aka kafa ba, amma ya inganta ana jin saututtuka daga Allah ana cewa wulidal Mustafa wa haƙal hana'u. Wannan kalmar ita ce aka dinga ji. An haifi abin zaɓin Allah kuma farin ciki ya cancanta ya wajaba ga kowa da kowa na halittar Allah. Duk na Allah yana farin ciki da wannan rana. Kalmar ce Imamul Busiri ya ɗauke ta yadda take bai canja ta ba. Yace wata walad bushar alhawatifi an qad wulidal Mustafa wa haqqal hana'u. Abubuwan mamakai sun bayyana da yawa. Aka haife shi tsabtatacce, ido da kwalli, cibiya yankakke warkakke, gaba yankakke warkakke, tsarkakakke, tsabtatacce, tatastas. Har mai wanke shi unguwar zoma da ta zo ta ce ai an wanke shi, aka ce a'a ba amma kawo ruwan ba ma. Ta yi ta mamaki, ta yi shiru. Shafa'u maman Abdurrahman ɗan Auf ita ce unguwar zoman gidan. Sai aka kawo ruwa, da ta karɓe shi sai ta sa shi ta baya ta ƙugu yadda ake sa jarirai, ta sa shi a ruwan ta ɗauka, ta kuma sa shi ta cire sau uku. Ta ce wannan wankakke ne, ba abin da za a wanke, ta miƙa wa mamansa. Shi ne ta ɗauki wannan ruwan ta tafi da shi unguwarsu da ƙabilarsu da suke fama da ciwon ciki na gado. Duk wanda ya fara ciwon ciki yanzu yanzu zai mutu. Haka suka tashi tun iyaye kabiran an kabiran a dangin jininsu da ƙabilar suna da wani ciwon ciki mai tsanani da ta sha ta ba kowa ya sha. Aka aika da ragowar ruwan nan ana ta ƙara ruwa ko ina, to har wanda bai sha ba in dai a gidan an samu mutum ɗaya ya sha duka aka warke. Har gobe, har goben gobe irin ƙabilar gidansu Abdurrahmanu ba a kuma ciwon ciki ba. Da za a ƙaddara a annoban ciwon ciki su waɗannan ba sa yi, saboda sun sha ruwan da aka tsoma fiyayyen halittar Allah a cikinsa. Dama ya inganta tun kafin ya bayyana ake tawassuli da shi. Yana fitowa duniya ma ga tawassuli da shi. Haka ya rayu ake tawassuli da shi. Har izuwa yau tawassuli muke da shi. Har izuwa gobe, har izuwa alƙiyama, har a arsatul qiyamati tawassuli ake da manzon Allah.